Sai da waje a jihar Kano ba yanzu ne aka fara yi ba. Mallakawa kai motoci da filayen gwamnati ba yanzu ba ne aka fara yi a jihar Kano. Wanda tahi ta fito fili shine tahi ta fito fili. Ka jira Allah ya raya mu, kana nan zaka ji ana cewa gwamnati ta ba da can, gwamnati ta ba da.
Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Hakika mun shiga takara a duk faɗin Najeriya a jiha 36, kuma mun shiga takara a nan jihar Kano a mazauninmu na 'yan Kano, wanda muka fito da 'yan takarkaru masu nagarta, masu kirki, wanda suka san muhimmancin mutane, suka san muhimmancin alkawari, suka san cewar ga abin da za su ɗaukan ma al'umma, ga abin da za su iya yi ma al'umma. So a gurguje, ita wannan gwamnati ta Abba da ta taho da wannan hali na ruguzau, wanda yana ga duk Najeriya ba wani gwamna da yake irin wannan aikin in ba Abba na ruguzau ba. Kuma wannan gaban muke so mu yi wa 'yan uwanmu 'yan kasuwa jaje halin da suka faɗa ciki na wannan tafka-tafka da gwamnatin Abba ta ɗauko ta kama yi. Domin ba shine ina ga abin da al'ummar jihar Kano suke da buƙata ba a halin yanzu. Akwai abubuwa da yawa da suke damun al'ummar jihar Kano, wanda mu muna ganin gwamnati in ta taho da manufa, take da kaman tsari ko take da strategy and plan ko tactics, ya kamata a ce ta san ina za ta sauka, ina za ta hau. Muna jajanta 'yan kasuwa, muna ba su kuma haƙuri, mutanen da aka rushe musu waje wanda ake zargin kamar gwamnatin baya ta mallaka wasu mutane ba bisa ƙa'ida ba. To wannan mu a wajenmu na 'yan gwagwarmaya muna jajanta 'yan uwanmu 'yan kasuwa, Allah ya mayar musu da mafi alheri. In kuma suna ganin suna da wata hanya ko ta shari'a ko ta ɗaukar mataki da za su iya yi, to wannan kuma haƙƙinsu ne gwamnati ta taɓa. Domin a musulunci mun ji malamai sun fito suna ta maganganu, wanda gashi nan suna ta bayani akan cewa ko ganima da ake tunanin matasa suna ɗiba kusan bai halatta ba, haramun ne, ba daidai ba ne. In wajen na gwamnati ne, shi kuma wanda ya sa kuɗin ya yi development ɗin wajen ko ya gina wajen, ai kuɗin ba na gwamnati ba ne, nashi ne. To saboda haka gwamnati sai ta ga me ya kamata ta yi in ta ruguza ta killace wa al'umma dukiyarsu. Babu daɗi ɓarnar dukiya. Yau wai ka ta faɗi ta 2000 naira, a jiya za ka ji a ranka. Abba 19 da ya ci zaɓe yake zargin an ƙwace mai, ya yi ji a ran shi? Ya fi kowa rama a jihar Kano. In ka gani yadda ka san ka ce mai kyar ya gudu. So amma yanzu tun da dama ta zo mai, so ya kamata ya tattara hankalin shi waje ɗaya, ya tabbatar da cewa an ɗora mai nauyi na al'ummar jihar Kano, over 200 and something million ake magana. Saboda haka da wanda ya zaɓi Abba da wanda bai zaɓi Abba ba, duk 'yan jihar Kano ne, kuma shi gwamnan 'yan jihar Kano ne. Saboda haka me mutanen Kano suka fi buƙata shi Abba ya kamata ya sa a gaba. Duk inda yake ganin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba daidai ba, yana da izinin ya bincika, ya buɗa, ya ga abin da zai iya yi, ya ga abin da ba zai iya yi ba. Shekara 8 ce ake magana. Yau ina Buhari, ina Ganduje? Alhaji, duk in ka kalle su yanzu ka san cewar wani ma ya ce bai taɓa yin mulkin ba. So Abba ya kaddara in zai shekara 20, insha Allah wata rana zai sauka, wani zai hau. So amma duk wannan ba shine mai muhimmanci ba. Mu a jam'iyyar mu ta PDP still muna nan akan bakanmu, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri. Kuma shine abin da muka yi ta kira babu dare babu rana domin al'umma su fito su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, su fito su zaɓi Sadiq Wali, su zaɓi Yusuf Bello Ɗanbatta, su zaɓi 'yan majalisar mu na tarayya da na jiha da sanatocinmu. So amma mutane kana taka Allah yana tashi, suka ga a'a, su fa Kwankwasiyya ta fi musu, bari su je su zaɓi Kwankwasiyya, domin suna ganin Kwankwasiyya za ta ɗauko kuɗi ta ba su, za su yi musu auren zawarawa, za su yi auren 'yan mata, za su ba da jari. To wannan duk wani abu ne da aka yi a baya. Yanzu ai an ci, Allah kuma ka raya mu, ka nuna mana wannan alƙawari da suka ɗauka za su cika wa al'ummar jihar Kano, ko za su haƙura da rusau su fuskanci matsalolin Kano, ko kuma a'a akwai wani tunani da suke yi.
Ba ka ganin wannan rusau da ake kamar sake zamanantar da shi birnin na Kano ne? Kuma dama tun asali da shi suka yi yaƙin neman zaɓe, sun yi alƙawari dama in har sun ci ba za su yi.
To misali, ka je ka duba Daula Hotel, ka duba Race Cross, da rushe shi da aka yi a mazaunin yanzu an rushe shi, da da yanda yake aka gina shi, wanne ya fi kyau?
Ai ji nake sun ce asali makaranta ce, amma gwamnatin ta shuɗe ta yi kunnen uwar shegu, ta mai da shi wani abu daban.
To tun da makaranta ce har sun ji gwamnati ta faɗa kuma gwamnati ta siyar, bai kamata a rushe ba, sai su bar shi a makarantar. Ba ƙarshe dai ana cewa reshe bai ne na Wudil KUT. To saboda haka sai a bar shi a reshe ne na Wudil.
Wai an rushe ne saboda ya zama izina ga 'yan baya.
Wane ne 'yan baya?
Kar wani gwamnatin ta zo kuma ta ƙara yanka wasu wuraren na gwamnati.
Alhaji, ana zancen gwamnati, kowace gwamnati da kahinta a gindi. Shi rusau ɗin nan fa ba yanzu ne aka fara yi ba, sai da waje a jihar Kano ba yanzu ne aka fara yi ba. Mallakawa kai motoci da filayen gwamnati ba yanzu ba ne aka fara yi a jihar Kano. Wanda tahi ta fito fili shine tahi ta fito fili. Ka jira Allah ya raya mu, ya raya mu. Kana nan zaka ji ana cewa gwamnati ta ba da can, gwamnati ta ba da can.
Ai dama an ce wai in an bayar ne wanda aka bayar ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wuraren da na jama'a ne gabaki ɗaya a mallaka wasu tsiraru.
To waye ya bincika ya tabbatar wannan wajen da gwamnatin Ganduje ta bayar ba bisa ƙa'ida ta ba da shi ba?
Wai shine gashi an ce kamar an mallaka a kamfani ne na 'yan uwa da abokan arziki irin abun nan hannu ya san na gida.
To su yanzu mamallakan wajen baka ji sun fito suna condemning, suna neman diyya ba? A labaran duk gidajen rediyon nan naku sun buga. Sun fito suna neman diyya, abin da gwamnati ya musu ba daidai ba sai ta biya su. Domin su a yanda suka faɗa cewar ai gwamnatin Kano ta ba da Daula Hotel under ita nata harajin, ta ba da fili kenan. Shine abin da gwamnati za ta iya yi zamanin Abdullahi Umar Ganduje, ta ba da wannan kamfani, ta ba da Daula Hotel ga wannan kamfanin. To saboda haka duk wani zance da zaka ji, ba ruwana da APC, ba ruwana da NNPP, ni PDP nake. Alhaji Atiku Abubakar na yi, shi na sa aka yi, shi na yi iya bakin ƙoƙari na akan ya zama ya zama. So Allah bai yi ba, bai zama ba. Wanda duk ya zama muna taya shi riƙo, muna mai fatan alkhairi. Allah ya sa su ɗauke mu al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano matsalolin da suke damun su.
A matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, da za ka samu ganin shi gwamnan Kano gaba da gaba, wace shawara za ka ba shi?
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Na farko akwai matsalolin da suke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, harkar ƙwacen wayan nan ta damu al'umma, ba ga mace ba, ba ga namiji ba, ba ga yaro ba, ba ga tsoho ba, ba ga tsohuwa ba. Shara a jihar Kano ta damu al'umma. Muna kira ma ga 'yan jihar Kano, in ma gwamnati ta gaza ba za ta iya kwashe shara ba, su su fito su kwashe domin garin su ne, muhallin su ne. Abu biyu, haka harkar shaye-shayen nan shi ma ya tasar, ba maza ba mata, ko ina in ka je harkar miyagun ƙwayoyin nan gashi nan a jihar Kano. Muna son gwamnati ta ɗau mataki akan wannan abu. Harkar insecurity, gwamnati ta ƙara ɗauri, ta ƙara samun haɗin kai da jami'an tsaro, ta tattare dukkan wani waje da zai iya zuwa ya damu jama'a ko ya damu al'ummar jihar Kano. Iya wannan abin kawai in Allah ya taimake mu Abba ya magance mana su a jihar Kano, to sai ka bashi good, ka bashi excellent. Domin abubuwan da duk suka faru ne a baya, gwamnatin baya ta kasa yin kataɓus akan haka. In fact, ɓangaren tsaro za ka iya cewa gwamnatin Ganduje ta yi ƙoƙari. Aka duba da maƙotan jihohi irin halin da suka faɗa, mu a jihar Kano da kariyar Ubangiji da taimakon Ubangiji mun zauna lafiya. Kana iya fitowa ma ka kwance ka ba tare da wani ya zo ya ɓata ma ba. In dai baka da Android to za ka tsira. Amma matuƙar kana da Android to kana cikin tashin hankali, domin yaro ɗan shekara 18 zuwa 17 shi zai zo ya tare ka ya nemi ya ƙwace. So akwai abubuwa da yawa, haka ɓangaren lafiya, haka ɓangaren karatu, haka ɓangaren kasuwanci, ɓangaren taimakawa mata da maza. Ba wai muna buƙatar a ce dole sai an zo an aurar da mutane ba, ba abin da za a yi. Za a iya cewa kenan kaman a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Domin abin da yake ciwon mutane tuwo a ƙwarya shi ya kamata kowace gwamnati, ba sai lallai ta Abba ba, ta yi facing ɗin shi. Yau da gwamnatin mu ce ta PDP, ai ina ga kusan sati ɗaya yanzu ake magana, to ai da yanzu Kano ta san inda ta sa gaba. Sharan nan da take damun jama'a da tuni mun kwashe. Mutanen da ba su da aiki da tuni mun tunanin ina za mu kai su. Makarantu da aka rurrufe lokacin Ganduje ba sa yi, da tuni mun buɗe su. Haka tituna da suka lalace ba a iya bi, ga damuna tana zuwa, da tuni mun ƙoƙari ma mun gyara su.
Ji nake shi ma gashi an buɗe makarantar Kiru, an dawo da asibitin Hasiya Bayero, an soma kunna fitilan titi, amma ana gyaran danja.
Duk wannan ka sa su a mizani na farko na abin gwamnati ta yi, abin ayaba sai ayaba mata, haka yake. Amma menene yake damun mutane? Shi ne ya kamata a duba. Muna tunanin da gwamnoni suka je wajen gayyatar Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa, za su yi mai ƙorafi akan janye tallafin mai. Sai muke ji a labarai wai sun goyi baya. Kaga za a iya cewa wancan abin da muke cewa wai kowanne gauta ja ne, shine mana. Saboda an ce za a ƙara musu ground ɗinsu. Kowanne gwamna ya tashi yana shewa suna tafawa. Mutanen da talakawa suka zaɓe ku, Suka ƙi wasu suka kawo ku, kuma ga halin da yanzu a talakai shiga harkar sanya tallafin man nan har yanzu ko wata ɗaya ba a yi ba, amma kar ka ga tsananin da mutane suke ciki. Mota ta fi ƙarfin wani, ta fi ƙarfin wani, mashin ɗin ma haka.
To ji nake kuma dai naku gwanin dama daga cikin abin da ya faɗa zai yi kenan idan ya samu dama.
Shi Atiku dattijo ne, tsarinsa zai iya shan bamban da na Tinubu. Saboda Tinubu kamar yadda ake faɗa cikakkiyar lafiya ma bai da ita. Atiku ba inda aka zarge shi da rashin lafiya, saboda haka yana da basira da gogewa da experience ɗin cewar in ya ce zai abu dole za a gani a ƙasa. Amma tahin farko gwamnati ko wata ba ta yi ba a ce talakawan ƙasarta sun fara ɗanɗana kuɗa su, to ina ga an ce za a shekara 4 ko shekara 8. So muna kiran gwamnatoci da sanatoci da 'yan majalisun tarayya su yi mai yiwuwa wajen sauƙaƙa al'ummar jihar Najeriya, jihar Kano, su yi mai yiwuwa wajen sauƙaƙa al'ummar tarayyar Najeriya. Domin fa an ce duk wanda ya ci ladan kuturu zai masa aski. In sun yi abin da ya kamata za su koma, in ba su yi abin da ya kamata ba suna ji suna gani za a sauke su, za a kawo su a ɗora. Domin an ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Wallahi ji tsoron Allah, domin Allah zai tambaye su akan mulkin da ya ba su. Kuma al'umma ne suka zaɓe su da niyyar za su samu sauƙi. Inda haka ne da an bar Buhari kawai.